Wannan nama gabansa.
ووضع يده عليها.
Sai manzo Allah sallama ya ɗora hannunsa mai albarka akan ƙasusuwan wannan nama.
ثم تكلم بكلام.
Jabiru ya ce sai manzo Allah yake motsa baki yana magana.
فإذا الشاة قد قامت.
A wata ruwaya fa'iza bishati qad qamat. Yace wallahi ba zato ba tsammani, wannan iza din fujaiya ce. Annabi ya ɗora hannunsa akan ƙasusuwan yana addu'a, ba mu san me yake faɗa ba, yana motsa bakinsa. Fa'iza bishati qad qamat, ba zato kawai sai muka ga akuya ta miƙe a gaban mu, sallallahu alaihi wasallama. Tanfudu uznaiha, akuyan nan tana karkada kunnuwanta, akuyan nan tana kar. Wannan ba magana ce ta yan maulidi ba. Al-imam al-Bayhaqi shi ya kawo wannan hadisin a cikin Sunanul Kubra. Ba magana ce ta mu ta yan maulidi masoya manzo Allah ba, a'a, magana ce da manya-manyan malaman musulunci suka yi ta. Imam al-Bayhaqi ya kawo wannan ruwayar hadisin sayyidina Jabiru, ya kuma kawo a cikin littafin sa As-Sunanul Kubra. To an raya wa Banu Isra'ila sa ya tashi, an kashe sa, an bugi san da jela, mutumin aka buge shi da jela, mutumin ya farka ya tashi a Suratul Baqarati. Dan manzo Allah sallama yayi wannan, ai babu mamaki a cikin sa, ba abun mamaki ba ne ba. Allah ya fi gaban haka, Allah ya wuce haka. A cikin ina Ashabul Kahfi, manzo Allah ba ya kashe su ba? Ina jakin su, ina karan su, ba karan su ya tashi ba? Ina mutanen da suke tare da su, su takwas, ba sun tashi ba? Har sun yi magana, har an ci gaba da rayuwa da su shekara 100 da nawa. Har cewa yake fanzur ilal izami kaifa nunshizuha, duba kasusuwan naku wani ku ga aka raya su ya aka tashe su. So da haka Allah ya raya matacce, wannan ba wani abun mamaki ba ne ba. Allah ya tashi mutum bayan ya mutu, wannan ba wani abun mamaki ba ne ba. In ka kana mamaki, to kana mamakin tashin kiyama ne, kamar baka yadda Allah zai tashi wanda ya mutu ba ne ba. Jiya dai mun ji waɗanda suka mutu a zamanin annabi kuma suka tashi suka yi magana, suka ci gaba da rayuwa da manzon Allah. To nan kuma dabbobi ma Allah ya sa rayuwa a cikin su bayan mutuwa, irin yadda aka yi su jakin Uzairu. To shi ma gashi Allah ya yi a cikin dabba, akuyar da aka yanka aka dafa aka ba manzon Allah ita. To gashi manzon Allah sallama ya yi mu'jiza, wannan akuyar ta rayu.
وعن معيقيب اليماني قال:
Daga Mu'aiqibul Yamani, Allah ya kare da gare shi, Mu'aiqib ya ce:
حججت حجة الوداع.
Ni ɗin nan da ni aka yi hajjin bankwana, na yi aikin hajjin bankwana tare da manzon Allah.
فدخلت دارا.
Da Bahaushe da Balarabe ko sahabi ya ce hajjatul wada'i, yana nufin hajjin da aka yi da manzon Allah, wadda ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe, annabi bai sake aikin hajji ba. Ita ce hajjatul wada'i, hajjatul wada'i, hajjin bankwana ta manzon Allah. Mu'aiqib ya ce to da ni aka yi wannan aikin hajjin.
نعم، فدخلت دارا بمكة.
Bayan an dawo na zo garin Makka, an shigo garin Makka, sai na shiga wani gida a cikin garin Makka.
فرأيت فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na haɗu da manzo Allah sallama shi ma a cikin gida.
ورأيت منه عجبا.
A nan na ga abun mamaki, a nan na ga abun mamaki cikin wannan gida da na shiga. To wani abun mamaki ka gani, Mu'aiqibu?
جاءه رجل من اليمامة بغلام.
Ai wani ne ya zo wa manzo Allah daga garin Yamama da yaro yanda aka haife shi, yau yau aka haifi yaron jinjiri. Ranar da aka haifi yaron, manzo Allah ya ɗauko shi.
فقال
A shi wancan sahabi ya ɗauko yaron ya kawo yaron wajen manzon Allah, irin tahaniki da ake wa yaro in an haife shi. Manzo sallama ya ce in an haifa maka ɗa, ran da aka haifi yaron kan ya sha nonon uwarsa, ka ɗauki yaron ka samu wani salihin bawa, mutumin Allah na ƙwarai da kake zaton salaha da nagarta a tare da shi, yawa yaron nan naka tahaniki. Menene tahaniki? Ya ci abinci ko dabino, ya tattauna dabinan, ya fara sa wa yaron a bakinsa, yaron ya fara tsotsan miyan bakin wannan bawan Allah. To ana sa ran albarkar bawan Allah ta yi sarayani a cikin jikin wannan yaron. Shine tahaniki da ake yi, wanda manzo Allah haka yake wa ƴaƴan sahabbai. To haka ake da buƙata a riƙa yi, haka ake da buƙata a dinga yi wa yara in an haife su, kafin su sha nonon mahaifiyarsu, a kai su wajen wani Alaramma ko wajen wani malami ko wajen wani shehi ko wajen wani waliyi da ake zaton alkhairi a tare da shi, ya yi musu wannan tahanikin. To sai a sa ran albarka a tare da shi. Haka al-Imam Suyuɗi Yake faɗa ran da aka haife shi haka babansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen malam kafiya ji, ya ce shi yasa na fi ku jin karatu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai aka da kawo wannan yaro wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ɗauki yara, sai ya ce da yara: Kai ɗan jinjiri.
يا غلام. من أنا؟
Wane ne ni?
فقال.
Sai ko yaron ya buɗe baki, jinjiri, sai jinjirin ya ce: anta rasulullahi, wallahi kai manzan Allah ne, kai manzan Allah ne, ko da yanzu duk garin Makka suna ƙinka, to ni na yadda kai annabin Allah ne. Wannan jinjiri kenan da bai san komai a rayuwa ba, bai san komai ba, nonon uwarsa ma sai an miƙa masa, dan sai an koya masa yadda yake ake shan nono ma, amma ana ajiye shi kan ya ci komai aka kashi gaban ma'aikin Allah. Manzo Allah sallama yake tambaye sa: waye ni? Yace: kai ne rasulullahi.
قال: صدقت.
Sai manzo Allah ya ce: kai gaskiya, ka faɗi gaske, Allah ya maka albarka wannan yaro, Allah ya maka albarka, in ji manzo Allah, Allah ya maka albarka. Wannan fa dalailin nubuwa ya zo da wannan hadisin, ya kawo wannan, sannan Ibn Kasirin a Bidaya wan Nihaya ya kawo wannan hadisin cewa wannan yaron yewa manzon Allah magana yana jinjiri a zanin goyo. Ya ga kai mamaki, annabi Isa ba yi magana yana yaro ba? Qala inni Abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya. Yayi magana yana zanin goyo. Sannan wayayi da shahidun min ahliha, shi ma yayi magana zamanin annabi Yusufa, shi ma an yi magana ana zanin goyo. To haka ba abun mamaki ba ne dan jinjiri yayi magana. Jariri in yayi magana ba abun mamaki ba ne, to bare kuma ce a hannun manzon Allah. Sai kuma manzon sallama ya ce masa: sadaqata, ka faɗi gaskiya yaro, ni ne rasulullahi, ni ne rasulullahi, barakallahu fika, Allah ya maka albarka.
ثم إن الغلام لم يتكلم بعد ذلك.
To saboda kada makiya annabi su fake da cewar ai dama yaron shi a haka Allah ya halicce shi, an halicce shi ne da maganarsa, da magana ya zo duniya. To tun da ya faɗa wa annabi wannan kalmar bai ƙara magana ba sai san da ya balaga.
تشبع.
Sai da ya girma ya balaga, sai radda ya balaga, balaga ta zo masa, sannan bakin sai ya ƙara buɗewa ya yi magana. Amma tun daga wannan magana da ya bai ƙara wata furta magana ba, ya gama girmansa sai da ya balaga sannan bakin kuma ya buɗe. Saboda karo ne ce ai da ya ci gaba da magana, ko lokacin maganarsa in yayi magana sai ce ai dama mai maganar ne. A to dan a turo a nuna mu'jizar annabi sai aka ce tun daga wannan maganar ya rufe bakin. Sai da aka yadda cewa ma gaba ɗaya ashe kurma ne, baya wata magana banda wancan maganar da ya faɗa, bai iya wata magana ba. To kuma daga baya sai aka saki bakin nasa dan a nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فكنا نسميه مبارك اليمامة.
Tun daga wannan lokacin ake kiran wannan yaron Mubarakul Yamama. Tun daga wannan lokacin aka sa wa yaron suna Mubarakul Yamamati. Sunan wannan yaron kenan. Suna daga cikin yara 10 da aka lissafa sun yi magana suna zanin goyo. Yara 10 da aka lissafa cewa sun yi magana a zanin goyonsu. Takallama fil mahdin nabiyyi Muhammadin wa Musa wa Isa wal Kalim wa Maryam wa mubri Jurayjin summa shahidi Yusufin wa iflun ladal uhududi yarwihi Muslimu wa mashidatun fi ahadi Fir'auna iflaha wa fi zamanil hadi mubarak yuhtam. Sai aka cika da wannan na zamanin manzo Allah. Shi ko tun daga shi har yau ba a ƙara samun wani jinjirin ya magana ba ila yawmil qiyamati. Kuma jinjiri ya magana, wannan mu'jiza ce ta annabi da ya rufe ƙofar ta. Wanda ya magana wanda ake fara lissafawa shine manzon Allah. Takallama fil madin nabi Muhammad. Manzo Allah sallama shi kadai ya fara yin magana yana zanin goyo, domin shammatatul amlaku izwada'atu wa shafatna bi qawliha shaffahu. Sanda manzo Allah ya dira a duniya yayi atishawa, mala'iku suka ce yarhamukallah, ya ce gafarallahu li wa lakum. Sannan ya faɗo sajidan lillahi rafi'an rasuhu wa fi zalika raf'i ila kulli sudadin ima'u. Ya daga kansa yana tasbihi yana tahmidi, sannan ya duro yana mai sujada ga Allah yana tasbihi. Saboda haka an haifi manzon Allah da maganarsa. Saboda haka shi da magana aka haife shi sallallahu alaihi wasallama. To bayan manzon Allah ta kallama fil wajbi Muhammadin wa Musa, sai annabi Musa shi ma yayi magana yana zanin goyansa lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi. Mutanen Fir'auna suka zo za su kama shi, za su ɗauke yaron, sai aka yi mata ga tanderun wuta a kusa da ita, ta rasa yadda za ta. Sai ya ce da ita sani a cikin tanderun nan.
Saboda haka Annabi Musa sai ta jefa shi a cikin wannan tande. Jama'a Fir'auna suka shigo suka gama yawon sa a gida ba su gan shi ba. Saboda haka da suka fita, ta koma ta ɗauki wannan ɗan nata a cikin tanderin bai ƙone ba. Wa Isa, sai Annabi Isa wanda Allah ya faɗa mana ma a cikin Alƙur'ani. To shi ma yayi magana yana zanin goyo, fa asharat ilaihi wa qala inni Abdullahi. To wannan Annabi Isa kenan. Wa Maryamu, sai na Maryamu sanda aka haife ta, ita ma da aka haife ta sai da ta yi wa mahaifinta magana, sai da ta yi wa mahaifinta magana, har ma da ya je ya ajiye ta tana yarinya, zai je ya shiga ɗaki ko inda ya ajiye ta, kullama da Zakariya al-mihrab waje da inda ha rizqa qala anna laki haza. Me take cewa? Qalat huwa min indillah. Ita ma tana zanin goyo ta yi magana a wannan hali da Allah ya halicce ta. Shine ita ce Maryamu, shine wa mubri Jurayj, wa mubri Jurayj. Sai hadisin Muslim wanda wani bawan Allah daga cikin Banu Isra'ila yana ibada a cikin hasumaya, sai ma'aifiyarsa ta zo, da ta zo ta kira shi bai amsa ba, yana cewa ummi wa salati, ummi wa salati. Wannan mun karanta shi a Muslim. Sai da ya idan da sallar bai je ba, da ya sake yi har sau uku, na uku zai ce in Allah da ba za ka bar duniya ba sai ka haɗa fuska da mutuniyar banza. Shikenan sai ta juya ta tafi. To ko wannan Allah ya kaddara masa wata baiwar Allah ta zo bata samu ba, sai ta koma gaba ta je ta yi alfasha har ta samu ciki. Daga baya aka ga ta haihu, ake tambaye ta waye dan waye, ta ce ai na Juraijin. Sai aka zo wajen Juraiju yana cin hasumaya, aka balla hasumayar, aka hau saman, aka fito da shi, aka yi duka, aka jawo shi gaban sarki. Shi menene ya faru? Muna ganin ka mutumin kirki, ashe maɓannaci ne kai. Yace menene? Aka ce gata. Ya shi bai taɓa ganin ta ba. Yace a shi ne. Menene shi? Yace ba kai kai alfasha akai kaza, gashi har yaro ya samu. Ni kuma eh ce to babu komai, ku ƙyale ni da Allah na. Na san abin da ya faru. Ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya ce ina yaron? Aka ka yaron, sai ya ɗora hannunsa akan cibiyar yaron. Sai ce kai yaro waye ubanka? Yaro yana zanin goyo, sai ce ai ba kai ba ne. Babansa yana can daji waje kaza guri kaza, makiyayi ne ma, yanzu haka yana guri kaza. Cikin sai inna lillahi, bawan Allah, ashe mutumin kirki ne kai, ashe na Allah ne kai. Eh za haka mutane ake eh kenan. Wannan yaron sai ya kuɓutar da Jureju, shine wan guri Jureju, sai ya kuɓutar da shi, aka je aka gano ta ce ke ya ga, ya ce gaskiya ne, ita ta rasa abin da za ta yi masa ne na sharri, shi yasa ta masa wannan sharrin, dan ta masa wannan. Sai aka zo za a yi kan da ya ce a ku ƙyale ta, ba ita bace ummi, baba ta ce ta yi min wannan mummunan bakin. Shi yasa mutum ya kiyaye saba wa uwa. Wallahi ka kiyaye saba wa uwarka, in dai Allah ya kaddara tana raye to ka kiyaye ta. Ba ka da danja a rayuwa irin mahaifiyarka. Ka daina ganin kana da wata isa ko wata izza ko wata dama da Allah ya baka, wannan dai dattijuwar da kake tare da ita, wannan dai da kake ganin ta ne, to ka kiyaye ta. Wallahi ka kiyaye ta. Eh, ka kiyaye ta. Wannan ka kiyaye ta. Ma'aifiya ba a bar wasa ba ce. Wanda Allah ya sa tana raye to yayi ƙoƙarin kyautata mata, yayi ƙoƙarin kyautata mata, yayi ƙoƙarin biyayya a gare ta, yayi ƙoƙarin biyayya a gare ta. Allah ya saka musu alkhairi. Wanda kuma suka rasu din na addu'a Allah ya hada su da manzo Allah. Shine muburi Juraija. Summa shahidi Yusuf, sai wanda yawa Annabi Yusufu shaida lokacin da Zulaiha ta neme shi ko ya ce ku duba in kun ga wato rigarsa ko rigarta ta yage ta baya, shine wace da shahidu min ahliha. To in kana qamisuhu qudda min duburin ko fa kazabat wa huwa min as-sadiqina. Yace to ku duba in dai rigarta ta gaba ta yage to ita ce take da gaske, in ko rigarsa ta baya ta yage to shine mai gaskiya, ita ce makwannaci. To yaro ne jinjiri yake bawa Annabi Yusuf wannan shaida, shine wa shahidu Yusuf wa muburi Jurayj summa shahidu Yusuf wa ibnu min al-uhdud. Sai kuma yaron da aka yi uhudud gwalalo, aka zo aka harba kibiya, wanda shi ma mun karanta shi a cikin Muslim, cewa ka ce idan za ka harba wa rabbi ismi rabbi hazal gulami. Wannan sarkin kissa ce doguwa. To akwai ɗaya daga cikin matan da ta zo za ta faɗa cikin ramin, to tana da jariri, sai take jin nauyin Yanzu ita ta yi imani ta fada cikin wutan nan da jinjirinta, an to da ita ana kici kici, ta riƙe yaron. Sai yaron ya ce, "Umma, jefa ni ke ki tsaya." Ta ce, "A yo, jinjiri da bai magana har ya hangi alherin Allah a cikin wutar, kawai ba sai ta almusulma ba." Eh dai ga kawai sai ta afka ta fada cikin wannan wutar. To wannan yaron diflul ladal hududi, shi ya ce ya ruhi wa mashidatun fi ahdi fir'auna. Sai wata makitsiya a zamanin fir'auna, ita ma da ɗanta a wannan gidan, da ƙuri'a ta faɗi ta ce bismillah. To wannan yaron shi ma ya yi magana, shine mashi'atun fi ahdi fir'auna diflaha. Sai na ƙarshen shine wannan wa fi zamanil hadi, sai a zamanin manzon Allah al-mubarakul yamama, shine wannan da ake ce masa fi zamanil hadi al-mubarak yuhtamu. To da shi ake cika yara 10 da suka yi magana suna zanin goyo, suna zanin goyo. To na farkon su shine manzon Allah, na ƙarshe wanda manzon Allah ya tambaya ya bawa annabi amsa, da shi ake cikawa, da shi ake buɗewa, dama da shi ake rufewa, shine al-fatihul khatim, shine matsayin manzon Allah. Allah ba mu albarka annabi.
رواه البيهقي.
Al-Imam al-Bayhaqi shi ya fitar da wannan, shi kuma a Dalailun Nubuwa, a Dalailun Nubuwa ya kawo wannan hadisin.
وعن فهد بن عطية.
Ya zo daga Fahad ibn Atiya, Allah ya kare da gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بصبي.
An zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama fa da wani yaro.
قد شب ولم يتكلم.
Yaron ya girma bai taɓa magana ba, tun da aka haife shi yaron shi fa bai taɓa magana ba. Wannan irin an haifi yaron da baya magana, gashi yana ji yana komai, amma Allah ya riƙe bakin bai taɓa magana ba. Irin sa aka kawo yaron, aka kawo manzo Allah.
فقال:
Sai manzo Allah ya ce da shi bayan fa ya girma, "Waye ni?"
من أنا؟ فقال رسول الله.
Shikenan sai baki ya buɗe, ce anta rasulullahi. To daga nan shi sai bakin ya buɗe. Kaga can bakin aka kulle, nan ko bakin ne a buɗe a rufe kai, annabi ya buɗe shi sallallahu alaihi wasallama. Al-fatihu kenan.
رواه البيهقي.
Al-imam al-bayhaqi ya fitar da wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله عنه.
Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
أن امرأة جاءت بابن لها.
Ita ma wata mace, in ji Abdullahi dan Abbasin, ya ce ta zo gurin ma'aikin Allah da wani jinjiri nata.
فقالت: يا رسول الله، إن ابني به جنون.
Sai ta ce da manzo Allah, ya ma'aikin Allah, wallahi yaron nan nawa ciwon aljanna ya same shi, bugun aljanu. Ashe tuntuni akwai aljanu tun zamanin manzo Allah, kuma sukan illata banu adama, sukan wato cutar da ɗan adam. Shi yasa manzo sallama ya ce in za a shiga wani makewayi a yi addu'a ta neman tsari daga waɗannan shaidanin. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Amma wallahi yanzu mutane da yawa ba a yin wannan addu'a, da yawa sun manta wannan saƙon na manzon Allah. Mutum zai shiga ban ɗaki ya ma manta me ake yi in za a shiga ban ɗaki. Duk sanda za ka shiga ban ɗaki, duk tsaftar ban ɗakin, duk kyan ban ɗakin, duk yadda ban ɗakin nan ya kai, in dai an kira shi da suna makewayi, to ga saƙon manzon Allah. In za ka shiga ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ar-rijsi wa min ash-shaytanir rajim, sai ka sa kafarka ta alhamdulillahi allazi azhaba annil aza wa afani. Wannan sako ne daga manzon Allah. Duk nagartar ban ɗakin ka, dukkan ban ɗakin ka, in za ka shiga ko za ka fita, ga saƙon manzon Allah ka yi a cikin ban ɗakin. To wannan yaro da aka kawo shi, tace to aljanu sun same shi, kuma galibin da ake samun aljanu ɗin nan babu kamar a makewayi nan gurin irin tsaraici, kamar yadda mala'ika babu abin da yake tsoro yake kunya irin tsaraici. Shi yasa lokacin da aka yi manzo Allah wahayin farko, mala'ikan ya zo gidan Nana Khadija sai ya kasa shigowa. Me yasa? Fa amadat an hal himara litadari a huwal wahyi am huwal ijma'u. Da tace zan gane aljani ne ko shedan ko mala'ika ne. Sai ta yaye ɗan kwalinta, tana buɗe ɗan kwalin kanta, faktafa anhu Jibra'ilu wa lam ya'uda ila an uqida al-gida'u. Tana buɗe gashin kanta sai mala'ika Jibril ya bace. Sai ce na daina ganin sa. Sai ta dawo da murfin kanta, tana rufe kanta, sai ce gashi nan ya dawo. Shi yana ganin sa, ita ba ta ganin sa. Ƙara buɗe kan sai ya ce ba na ganin sa, ya bace. Sai ya ce to wannan ba aljani ba ne ba. Eh, aljani in ya ga tsaraici ƙara matsan mutum yake. Yasa aka fi samun sa a wajen makewayi, saboda guri ne da mutum yake tsaraici. To mutum in dai zai shiga ya karanta wannan sako na manzo Allah. Aljanu suna nan tun a zamanin manzo Allah, kai aljanu har kashe sahabin annabi sun yi.
Sa'ad bin Ubadata, ai shi sa aljanin harbinsa da kibiya sai da suka, har da kibiya sai da suka harbe shi, yayi musu fitsari a ramunsu a wani dare da aka suka harbe shi da kibiya, aka ga gawarsa a mace ya mutu. Saboda haka aljanu suna da wannan. Shi yasa za sallama yake in mutum zai fito da daddare to ya karanta addu'o'i daban-daban da aka faɗa. Akwai addu'ar da ake faɗa cewa dai ko ma fitowa kai tsakar dare kaga kare a tsakar gidanka, ka dake shi, kare ne ba aljani ba ne, domin dai ka karanta aljani bai sai tunkare ka ba.
وإنه
In ka ce Allah inni a'udhu bika min inni a'udhu billahi, to na manta addu'a, in na tuna na faɗa muku.
وإنه لا يأخذه
A'udhu bi izzatillahi tammatan min sharri ma khalaqa. A'udhu bi izzatillahi tammatan min sharri ma khalaqa. In ka karanta wannan kafa biyu ka fito, ko wato kare ka gani a tsakar gidanka ka dake shi, wallahi ba aljani ba ne ba. In ka karanta wannan ka fito da daddare, to kai kai da aljani kuma haihata haihata. Allah ba mu albarka annabi. To sai manzo Allah ta zo ta ga manzo Allah ga ɗana nan aljanu sun taɓa shi.
وإنه لا يأخذه عند غدائنا وعشائنا.
Duk sanda za mu ci abincin safe da na yamma sai su bige shi, sai farfadiya.
فمسح رسول الله صلى الله عليه وسلم صدره.
Yo ba sai manzo Allah ya ce yana ina gashi nan, sai manzo Allah ya ce kawo shi. Sai manzo Allah ya ɗora hannunsa mai albarka, wannan hannu na annabi da albarka yake, sai ya ɗora hannunsa akan ƙirjin wannan yaron.
فسع سعة.
Ba sai yaron nan yayi amai amai ba.
وخرج من جوفه مثل الجر
Jarwi ya wannan, sai ga wani abu kamar wato ainihin kankanin bera ya faɗo daga cikinsa, wato shine wannan aljanin da ya shiga jikinsa, wannan aljanin da ya shiga jikinsa.
الجم الأسود يسعى.
Shine ya gangara yana tafiyarsa, sai gashi ya faɗo daga cikin cikinsa, wato aljanin da ya shiga jikinsa ne annabi ya fitar masa da shi.
رواه الدارمي.
Imamu Darimi shi ya fitar da wannan hadisin, wanda shi kuma Imamu Ahmad bin Hanbal ya fitar da hadisin Abu Sulallasa.
نعم. وقوله سعى.
Sa'a ɗan nan ya'ani qa'a, yayi amai, yayi amai.
وأصيب يوم أحد عين قتادة.
Haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da idan Qatadatu, ya dawo da idan Qatada ranar da Qatada yayi wafati. To ina ganin ko mu kwana nan ko sai mu tayi saboda wannan littafi da za mu. Wannan kuma mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi lokacin da wato Allah tabaraka ta'ala ya kaddara wato aka sami idan Qatada a fagen yaƙi ya cire, sai manzo Allah ya mai masa da wannan idan, ya raya masa wannan idan nasa. Allah ya raya idanuwanmu, Allah ya raya zukatanmu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, ga littafi ɗaya daga cikin littattafai da mukan karanta bayan karatun littafin Anwarul Muhammadiyya. To bana Allah ya mana tadaruki, ya mana baiwa da cewar za mu karanta wannan littafi na Fatahullah fi Maulidi Khairi Khalqillah, na ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah, masana Allah kuma masoya manzan Allah, shine Saidi Fatahullah Abubakar Albunani, Fatahullah Abubakar Albunani, wanda an haife shi kusan hijira tana da shekara 1281, wanda ya yi wafati kusan shekara ta 1310, shekara ta 1310. Wato shi mutumin Fas ne, kusan yau da haihuwarsa ma shekara 167 da haihuwarsa, kusan shekara 167 da haihuwarsa. To Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mu karanta wannan littafi nasa. Shi asalinsa mutumin ƙasar Maroko ne, wato mutumin Fas ne. A Fas ya taso ya girma, kuma mahaifansa malamai ne, asalin iyayensa, danginsu asalinsu malamai ne, suna kuma ɗariƙar Shazaliya. A ɗariƙa, ɓangaren ɗariƙa a Shazaliya suke. Kuma mahaifinsa gawurtaccen malami ne, Amma Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mahaifinsa ya rasu tun yana shekara 3. Sai ya taso a hannun almajiran babansa, su suka tarbiyyance shi, suka mai da ƙwarya a gurbinta ko suka aje ƙwarya a gurbinta. Sun tsaya sun ba shi kulawa ta tarbiyya, ya haddace alƙur'ani, ya yi ilmai na addini, ya haɗu da malamai, ya yi karatu hatta a wajen shaƙiƙinsa wanda suka haɗa uba ɗaya da shi, wansa kenan, sai da ya karatu a gurinsa. Amma daga baya Allah ya zaɓe shi, ya yi masa baiwa mai yawa, sai ya zama kuma ya ɗara duka sauran 'yan uwan nasa wajen fifiko. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya sa ya yi rubutun littattafai da yawa a janabin manzan Allah. Ya yi musamman daga cikin wannan littattafan da ya yi shine wannan littafi nasa na Fatahullahi ɗin nan fi maulidi khairi khalqillah. Wato shi sunansa Fatahullahi Abubakar asalin sunansa, amma ki masa alkunya da Fatahullah, sunansa kenan. To yayi wannan littafi don nuna gudunmawa a janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To za mu karanta mata yasara daga cikin wannan littafi nasa. Littafin yana da ɗan yawa, amma dai ga ɗan abin da aka samu saboda yawan takaddun zuwa kafin ba da abin da muka yi kuma sai a ga yadda za a yi insha Allah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkarsa. Alherin da yake ciki da ya faɗa a janabin manzon Allah, to muna roƙo mu ma Allah ya ba mu alheran duk da Allah ya zuba cikin wanda suka karanta wannan littafi da hadiya ga manzon Allah, to mu ma Allah ya ba mu shi albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaga in ka ce masa dan bid'a, to yanzu ya musuluntar da kansa.
بسم الله.
Bismillahir rahmanir rahim.
صلى الله على سيدنا
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
قال الشيخ الإمام الجهبذ.
Al-imam al-jihbizu, babban malami, al-humamu mai himma, wadwatul muhaqqiqina, abun koyin mutane na ƙwarai, Wani khubatun kuma zaɓaɓɓe, wani khubatul ulama'i, zaɓaɓɓe a cikin malami, al'amilina, wayanda suke masu aiki da ilimin nasu, alha'imu fi mahabbat sayyidina sayyidul awwalin wal akhirina, wanda ya ɗimauta yake ninkaya a cikin soyayyar shugaban farko da na ƙarshe, shine manzon Allah.
ونخبة. العارف الرباني.
Masani ga Allah.
سيدنا الشيخ
Shine shugaban nan namu Shehu Fatahullahi dan Sayyidi Abubakar Albunani.
نعم، رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
ونفعنا به.
Allah ya ba mu amfaninsa, amin.
زي
Zayyin Allahumma zawahirana, Allah ka ƙawata zahirinmu da baɗininmu da hasken salati da taslimi ga manzon Allah.
وبوادننا بأنوار الصلاة والسلام خير من قال.
Absa wanda man ɗaba bihin ibtitahu, wanda ake samun mafi jin daɗi na alkhairai da buɗewa da zancensa.
وتأثر بطيب الثناء.
Alaihi majlisu, wanda guri yake samun yin ƙanshi da albarkacin ambatarsa a wannan gurin. Duk gurin da aka ambaci manzo Allah, to gurin yana tashin ƙanshi ne, ya ma fi sauran gurare na alkhairi. To duk gurin da aka ambaci manzo Allah, to sai ya zama to gurin yana ƙanshi. Duk gurin da aka tashi wa ambaci manzon Allah ba, to gurin mushe mushe ma ya fi shi daɗin ƙanshi. Wa idza ukhilla bi zikrihi fi majlisin fa ulaika al amwat fil ahya'i. Duk gurin da ba ambaci manzo Allah ba, to wannan gurin mushe ne.
نعم، ولذ به الاختتام.
Kuma a ambatan wanda daɗi yake tabbata idan an cika zance da ambatansa.
نعم، سيدنا وسيدنا
Shine shugaban nan wanda duk na Allah majibinci na shine manzon Allah.
أفضل موجود.
Shine fiyayyen duk wata samuwa ta Allah.
وأكمل مولود.
Shine mafi girman duk wani abin haihuwa da aka haifa a duniya.
وتاج الرسل.
Shine kambi a cikin manzanni masu girma.
الله وعلى آله
Naka da alayensa da sahabbansa.
صلاة.
Salatin da za ka yi tu'arrifuna bi hafi barihi ko tugriquna bi hafi barihi, salatin da za ka duniya mu a kogin manzon Allah. Kaga ashe bayan Allah sun daɗe suna neman Allah ya nutsar da su a cikin tafkin manzon Allah.
في بحر مودته وحبه.
A cikin tsantsar ƙoramar son annabi da ƙaunar manzon Allah. Mu mu nitse a daina ganin mu, a je wanda yake gaba da mu ya gaba da mu saboda manzon Allah, wanda yake kin mu ya ƙi mu saboda annabi, wanda yake son mu ya so mu saboda annabi. Mu dai muna tare da manzon Allah.
وتجعلنا بها من الله.
Allah ka sanya mu daga cikin mafiya cika a Cikin jama'a samun rabo a cikin jama'ar manzo Allah. In Allah ya yi rabo a cikin jama'ar manzo Allah, to rabon mu ya fi rabon kowa.
آمين.
Amin ya Allah.
الحمد لله.
Sai Fatahullah ya ce alhamdulillah.
الذي شرف الكون بولادة خير الأنام.
Ubangijin da ya girmama halitta kaf da sababin haihuwar fiyayyen halitta. Allah ya girmama halittar duniya, ya girmama halittar farko da ƙarshe da sababin haihuwar manzon Allah.
وأكمل المرام بظهور طلعة سيد الرسل الكرام.
Allah da yake ya girmama dukkanin wato halittu da bayyanar manzo Allah, sannan ya cika duk wani buri da bayyanar hasken zuwan shugaban manzanni.
نعم. وافتتح الوجود بالنور الباهر الأحمدي.
Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya buɗe wannan samuwar da haske wanda yake marinjayi na manzan Allah.
نعم. وأنار طلعته بأسرار الجنان.
Wanda ya haskaka wato bayyanar annabi da asararu daga halarar Ubangiji masu ƙanshi, irin ƙanshi wanda yake Muhammadi.
نعم. واختار أمته في
Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya zaɓi al'umman manzan Allah a cikin sauran al'ummatai da suka gabata tun a azal.
وجعلها خير أمة أخرجت.
Khaira, godiya tabbata ga Ubangijin da ya sanya wannan al'umma ta manzan Allah ita ce fiyayyen al'ummatai da aka fitar da su cikin mutane.
نعم. فحق لها بذلك العكوف على خدمة حضرته.
Don haka yanzu ya zama dole akan wannan al'ummar ta manzan Allah ta kifu wajen hidima a halaran manzan Allah. To maulidin annabi ya kama, fito ka nuna girmamawarka ga manzan Allah.
التي من احتمى بها أمن من كل باس.
Wannan hidimar da za ka yi a janabin manzan Allah, wanda duk ya lazimci hidima ga janabin annabi, to Allah tabaraka ta'ala ya kubance shi, ya katange shi daga dukkan wani mummunan abu a rayuwarsa. Rabuwa da imani to babu kai babu shi. Cikawa babu imani babu kai babu ita, matuƙar ka aku kanka a cikin hidima ga manzan Allah.
والصلاة والسلام.
Tsira da amincin Allah ya tabbata. Al'atammanil akmalani, mafi cika, mafi cika, mafi kamala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mabuɗin Allah wanda yake abin buɗewa.
الوالد.
Bil arwahi, wanda ya zamo shine uba ga rawukan mummunai.
والبادئ.
Bil afrahi, wanda yake shine mafarin su cikin alhairi da sa farin ciki. In ka kana farin ciki to annabi ne kawai. Farkon farin cikin da aka yi maka bayyana ka a duniya shine manzo Allah.
منبع الأسرار.
Shine mabubbugar duk wani asiri na Allah.
ومعدن الجود.
Shine wato ma'adani na baiwa da alheri, ma'adinin baiwa da alkhairi, to shine manzon Allah.
من بخدمة جنابه الأرفع.
Tuqbal awdar, wanda ya zamo da sababin yin hidima a janabinsa maɗaukaki Allah yake biyan duk wata buƙata. In kana da buƙata ba sai ka gaya wa Allah ba, a ku wajen hidima ga manzo Allah shikenan sai buƙata ka ji ta biya.
وتنال الأرباح.
Kuma a wajen hidima ga annabi duk wata riba arzikin rayuwa Allah yake ba da ita.
سيدنا.
Wane ne wannan? Shine shugaban nan namu, shine matsanin mu, majibincin nan namu Muhammadin. In baka sani ba shine manzon Allah, shi muke wannan taken.
ذي الفضل الكامل.
Ma'abocin falala cikakkiya a wajen Allah.
والنور الوضاح.
Ma'abocin haske fitaccen haske wanda duk wanda ya gani ya san wannan hasken hasken annabta ne.
وعلى آله وأصحابه.
Da alayensa da sahabbansa.
وكل من والاه.
Da duk wanda ma ya jibinci manzan Allah bi fadlil karimil fattah, Allah ka kubance shi da falalarka mai yawa buɗaɗɗiya.
صلاة عبد مفلس.
Kuma irin salatin da nake so kai wa manzo Allah shine salatin bawa muflisin min a'malil falahi, wanda ya rasa duk wani aikin nagarta. Ban zo maka da komai ba Allah sai wannan soyayya ta manzo Allah. Ba na kallon komai nawa, ni dai a karɓe ni saboda annabi. Ka zo da ka san girman manzo Allah, ba aikin suke kalla ba. Kai ko yanzu an tura maka sai dai ka kalla aikin. A kalli annabin rahama sai Allah ya dube ka, amma ba aikin ba. Aikin babu garanti, annabi babu garanti a cikinsa, amma annabi tabbas ne. To tunkari Allah da annabi.
لاذ بحماه الرفيع.
Wanda ya fake da alfarman nan ta manzon Allah maɗaukakiya, Ya fake da katanga da shingen nan na manzon Allah abin kariya.
حصنه المنيع. فاستراح.
Shikenan ya huta. Wanda duk ya fake ya jingina ya laɓe a jikin annabi, to kuma ya huta. Sai dai ka ji ana yi amma ba kai ba. In ka kana cikin musiba, to wallahi baka raba annabin da gaske ba. Eh, ka rabe shi ne baya baya, amma in ka saki jiki da annabin, to zaka ga halacci a gurin manzon Allah.
شعر.
Ga wata kasida. Kan faqirun bila zatin minka abaha an jami'il wara lahu istighna'u.
كم
Kan faqirin, da yawa ya Rasulullahi mabukaci, abaha da yawa yi gari, bila hazatin minka daga duban da kai masa na rahama, an jami'il wara lahu istighna'u, sai zama ya wadata babu ruwansa da halitta.
بلحظة
Duban da kai masa ya wadata shi a rayuwarsa ya Rasulullahi. To irin wannan duban muke nema kai mana ya Rasulullahi. Nazratun ya abal batuli, eh kal mu ka kalle mu ya Rasulullahi, in ka dube mu wallahi ba mu da buƙata zuwa ga halitta. Me dan adam yake da shi da zai baka? In annabi ya baka, kowa ya riƙe abin da yake da shi. Saboda haka manzo Allah shine mai badawa, Allah mai badawa, annabi mai rabawa. Don annabi ya karɓa ya raba ya baka, kowa ya riƙe abin da ya mallaka. Na annabi ya wadace ka. Ya ce to da yawa daga cikin bayi wanda ya rasa komi, amma duba rahamarka ya Rasulullahi ya wadatar da shi daga kallon halitta gaba ɗaya. Allah ka ba mu wannan wadatuwar, mu wadata da annabi.
زين الله.
اللهم زواهرنا وبواطننا بأنوار الصلاة والسلام على خير من طاب به الابتتاح وتأثر بطيب الثناء عليه المجلس ولذ به الاختتام، سيدنا وسندنا ومولانا محمد أفضل مولود وأكرم مولود وتاج الرسل الكرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة تغرقنا بها في بحره، في بحر مودته وحبه، وجعلنا بها منكم ملطائفة الناجية وحزبه، آمين.
أما بعد.
Bayan wannan salatin.
وهذا مولد شريف.
Wannan littafi ne da na yi shi, mauludun littafi ne ko mauludun ko mauludun sharifun da na yi shi a cikin tarihin haihuwar manzan Allah, da na yi shi a cikin ba da labarin haihuwar annabi alil ƙadari, annabin da ya zamo mai girman ƙadari, almunifu mai girma da daraja a gurin Allah.
بمن
Bin minnatil halimin laɗifi, na yi shi cikin baiwa ta Ubangiji mai tausasawa wanda yake mai jin ƙai.
نعم، ومدد أصل العناية.
Kuma a maulidin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine mai daɗa wa rayuwa duk wata inaya da girma daga wajen Allah, to daga manzo Allah take zuwa.
كان طلبه مني
Ba'd al-ikhwani, abokai ne da muke tare da su suka nemi in yi musu wannan littafin. Ɗalibai na ko abokaina da muke rayuwa da su suka nemi in ajiye musu wani littafi da zai yi musu maulidin manzon Allah.
أصلح الله لي ولهم الشأن.
To Allah ya gyara lamarina da nasu, duk da dai ni din ban kai ba, su ne dai wataƙila ma dai ɗin sun kai su, to amma dai da ni da su ɗin duka Allah ya jibinci lamarinmu.
آمين، بجاه سيد ولد عدنان.
Saboda alfarmar shugaban 'ya'yan Adananu.
نعم، فصبرته.
Ila wusulil ibani, sai na ɗan jinkirta, ina neman izini, ina ɗan neman izini a gurin Allah, ina ta istikhara, na rubuta littafi yanzu a janabin annabi, ni na kai a ce har na yi wani abu a janibin manzon Allah.
فلما حان أوان الإبراز إلى الوجود.
Lokacin da bayyanar, lokacin bayyana yayi wanda za a fito a cikin halitta.
حصل التيسير.
Bimadal ƙarami wal judi, shikenan sai sarewar Allah ta zo min cikin falala da girmamawa da alheri na Ubangiji, sai aka kimsa min yadda zan yi littafin.
على حد ما قاله بعض أهل العيان.
Wa shuhud, bisa irin abin da ma'abuta ilimi na ma'arifa da ma'abuta ganin lamarin Allah a fili suke cewa.
عليه رحمة الملك.
Malikul ma'bud, alaihi rahmatul malikul abdahar Allah al-maliku al-ma'budu ta tabbata a gare shi wanda ya faɗi wannan batin.
نعم.
Wa sahabul khairi laha maqarun fa iza jaa al-ibanu taji. Wa sahabul khairi, gizagizan alkhairi, laha maqarun, su ne suka mayar da hadarin ya koma ruwa. Wannan zace-zacen da nake a zuciyata to kyakkyawan ƙuduri ne Da aka tunkare ni da shi da kyakkyawan tunani na a cikin manzan Allah. Bai za jahal ibanu taji shikenan, lokacin yana yi sai zuciyar ta fashe, sai na fara rubuta wannan littafin.
اقتطفته من
Kutur sadatil ahbab, ni ma fa kaka ce wai ni ne kirkira ko wahayi aka yi mu. A littattafan bayan Allah na bi, na shiga nan na leka, na shiga nan na leka, ni ma na zo na tattara na.
المؤلفة في هذا الموضوع.
Wanda aka rubuta su a harkar maulidin annabi, ni ma su na bi na tattaro, sai na ce bara ni ma na haɗa nawa hidima ga janabin annabi.
المقرب من حضرة رب الأرباب. المقرب من
Wazittu ba'da ko to almuwallafati wanda aka rubuta fi hadal mawdu'i a irin wannan almuqarrab min hadha bil awwal take kusanta bawa da halarar Ubangiji.
وزدت بعض زيادات لها به مناسبة.
Bi ijma'i zawil albabi, na dan kakkara waɗansu abubba da na ga sun dace bisa ijtima ya haɗuwar ma'abuta hankali cewa wannan abin da na ƙara ba zai zama illa ba.
دعت إليه ضرورة الوقت.
Wa ma alaihi aluhu, na yi ƙare-ƙaren da ne a cikin abin da na ɗaɗɗebo, na ɗan ƙaƙƙara da abin da Allah ya saukan mun nima nawa, sai na ƙara gwargwadon yadda lokaci ya bayar.
وفقنا الله وإياهم لما فيه رضاه.
Allah ya datar da ni da waɗannan abokai nawa daga abin da yake zai yarda da Ubangiji.
إنه كريم وهاب.
To Allah tabaraka ta'ala dai shine mai girma kuma mai yin baiwa.
نعم، قصدت به
Khidmatal janabil a'zami, manufata da littafin nan ba neman suna ba, manufata da yin littafin nan hidima a janabin annabi. Ba ina yi dan a yaɗa ni ba, ba ina yi dan a nuna ni ba, ba ina yi dan a ce na yi ba, ina yi ne dan hidima ga janabin manzon Allah.
والركن الشديد.
Da ainihin rukunin nan mai ƙarfi shine manzon Allah, taskar Allah doɗaɗɗiya da ba za a iya gane ta ba, sai dai ka ci inda za ka ci na arziki ka tafi, ka gwagwi inda za ka gwagwi, wanda ba a haifa ba ma yana nan zai ci arzikin manzon Allah. Saboda ka arzikin annabi bubbuga yake baya karewa, ba za ka ganin ƙarshen sa. To na yi ne dan hijina ga janabin manzon Allah ne wannan littafin. Kuma abin da yake da wahala kenan yanzu, yin abu dan Allah. Duk abin da mutum zai sai zama na yana yi dan wata manufa ne, to wannan manufar in bata dace da yardar Allah ba kayi asara. Duk abin da kai, Allah baya karɓar duk aikin da aka yi shi an tarar da wani da Allah a cikinsa. Idan kai sallah sai ya zama kana yin sallah dan a gane kai mai sallah ne, ko dan a yadda kai mai sallah ne, ko dan ka burge wasu a cikin sallar, ko dan ka nuna ka iya sallah, ko dan ka nuna sallar ka karɓaɓɓiya ce, ko dan ka nuna ba wanda ya duk ka sa dai dan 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 duk kai dan kana idarwa Allah zai ce na bakka da waɗanda kai dan su. Kaga dai babu kamar a ibada, ibada babu kamar sallah. To Allah in kai ta dan wani ba dan shi ba, kana idarwa Allah zai ce na bakka da wanda kai. Saboda ko duk abin da za ka yi a ibada bai kai sallah ba. To in kai ba dan Allah ba, Allah ba zai karɓe ta ba. To ballanta na wani abin da ba ibada ba. Yanzu mun kai jallin da ko mai mutum zai yi sai ya zama to ba dan kansa yake yi ba, ba dan Allah yake yi ba, dan mutane yake yi. Jira yake ya ji meye respond din mutane akai. Wal iyazu billahi. Allah da ya yi ka ya baka damar har ka manta da shi, yanzu wani kake kallo sai ya yaba maka, wani kake so sai ya aibata ka, wani kake so sai ya yabe ka. A aiko ka yi babba asara, ka yi babba asara. Kana gamawa zaka tila kaya sai ka je gaban Allah sai zama sweet kamfo. Haka manzo Allah ya ba da labari. Ka gama ya ce ni kullun sai na sauka, kullun duk sati sai na sauke, duk sati sai na yi kaza, raka'a 100 nake, duk ka gama abin da zaka gama din. In ka je Allah zai ce i kai, amma wanda kai dan su je ka su baka, ka yi asara. Shi yasa in za ka yi ka fuskanci Allah, ko menene ka yi shi dan Allah. In kai dan Allah babu jin kunya a cikinsa, babu kaskanci a cikinsa, babu da na sani a cikinsa. Dama wanda kake yi dan shi ya gani, waɗanda ya sa suka gani, in sun yaba kansu, in sun zarga kansu, kai bai dame ka ba, kai bai dame ka ba. To haka ake son mutum ya aiki dan Allah. To gashi dai a janabin manzon Allah ne, amma ya ce ina yi ne dan girmamawa ga manzon Allah, amma ba dai man yabo ko neman jin tsoron suka ba.
إذا ما الجناب
Wa iza mal janabu kana aziman qudda minhu li khadimihi liwa'u, wa iza azumat siyadatu matbu'in ajalla atba'ahu al-uzama'u.
نعم، وإذا ما الجناب كان
Idan abu ya zamanto mai girma ne da ɗaukaka,
مد منه لخادميه
liwa'u, to sai a miƙo wa mai hidima a gare shi ma wannan igiyar ɗaukakar da girma. In dai abin da za a faɗa yana da girma, annabi ne za a faɗa, to abin da za a yi akan annabin ma mai girma ne. Wa iza azumat siyadatu matbu'in, in dai girman wanda ake bi ya isa, ajalla atba'uhu al-uzama'u, to waɗannan mabiyan nasa su ma sai sun girmama. Ai in kaga sarki to sai kaga fadawa. In kaga ba fadan sarki yana gafara gafara, to sarki ne ya taho. To haka in kaga masoyin annabi to sai ka riƙa jin daɗi, kana farin ciki, saboda gashi kaga wanda yake tuna maka annabi. Shi yasa muke son Shehu Ibrahim, saboda shi ba shi da wani abu sai ya tuna mana manzan Allah. Shi ba abin da ya sani kawai sai manzan Allah. Iya abin da ya sani a rayuwarsa shine annabi. Yace saqafa ni duk abin da Allah ya bani ya hore miki a cikin manzan Allah ne. Ko ba ni da wani aburi a rayuwata in ba in ga manzan Allah ko in ji ana faɗin manzan Allah ba. Wasiqtu bi rabbi jadali bil ladaifi wa bil Mustafa al mukhtar ainul ma'arifi. Ni na yadda da Allah saboda ya ɗan fara ni da annabi Muhammadu. Shikenan ni ba ni da wani abu, kawai in ji ina jin ana faɗa min manzon Allah. Fa waqati wa sa'ati saraftu li zikrihi. Shikenan ni ba ni da wani abu. To ka ji kana jin ana ambatansa sai ka ji kawai shi manzon Allah yake tuna maka, ba shi da wani abu. Fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, sai ce wala Umma Kulthum walau kana Maryama. Ni ba ni da wani abu da ne dame ni a gabana nake jin sa, dukiyata ko ƴaƴana ko matana ba su gabana, annabi Muhammadu shine a gaba. In ka zo min da annabi ko me sai ka yi.
تعرض به.
Shi yasa bijira zuwa wannan nafahatul lahi din bai wannan ta Allah biwasitatil malazil afahami, ta hanyar matsera ta Ubangiji madaukakiya.
سيد من تأخر.
Shine manzan Allah, shugaban wanda ya zo daga ƙarshe, shugaban waɗanda suka gabata, shine shugaba farko da ƙarshe, awwalan wa akhira. Wane ne? Muhammadun, shine sayyidina Rasulullahi allazi qala sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fi ayyami daharikum nafahatu, lallai a cikin kwanukan da Allah ya shirya muku a rayuwa akwai wanda Allah yake yin duba na rahama a cikin su.
إن لربكم. نعم، فتعرضوا لها.
To ku yi ƙoƙarin bijirar wannan kwanakin a rayuwarka. Lallai a rayuwarka akwai wata sa'a guda da Allah yake lamunce maka ita. Wannan sa'ar ita ce arzikinka. In kai sa'a ka riske ta shikenan, in kai rashin sa'a ta kubuce maka to wal iyazu billahi. Dama ce guda ɗaya da Allah yake ba wa kowa ɗaya a rayuwarsa. Yasa sufaye ba sa iya yin wasa, ba sa iya hankalta, hankalinsu ba ya tafiya wani guri, kullum suna ƙofar Allah, saboda ba san wacce ce sa'ar ijabar a wajensu ba.
لعل أن تصيبكم نفحة منها.
Minha, wataƙila irin wannan baiwar ta Allah za ta shafe ku a cikin sauran kwanakinku.
ولا تشكون بعدها أبدا.
Kuma wannan falalar da baiwar Allah in yayi maka ita, ko me za ka yi wa Allah sai ka cika da imani. In dai ya baka ita, ba ta fi sakan ɗaya ba a rayuwarka, sa'a ce sakan Allah zai saukar da yaddarsa a cikinka. In ka ribaci wannan lokacin shikenan, amma in ka rasa wannan lokacin to ai ko shikenan mutum ya haɗu da sha'awa. Shi ne bature yake cewa no opportunity knocks at once in life. So ɗaya ake ba da ita. In ya baka ita, in kana bacci ne ta zo ta wuce, in idan ka bi kana aikin banza ta wuce, in kai sa'a kana ibada cikin ibada tsakaninka da Allah, Allah ya daidaita ka a daidai wannan lokacin, kana hawa ta shiga jikinka shikenan. Ko me kai wa Allah sai ka cika da imani. Ka je ga kallo wani shi ba ma karatun yake ba ma ilimin yake ba ma kuɗin ne da shi ba, yana can a ƙauye, malamin da zai karanta Fatiha ma mai kyau a garin su da wahala, amma Allah ya bijiran masa da wannan nafahar ilahiyya, ya zo mutuwa ka ji yana la ilaha illallah, ya cika da imani. Ga ka abin nan kalle kalle da waye ya hana mutum ya kasa, an haɗa ka gaba da la ilaha illallah. A to ina bala'in da ya fice wannan, ba ka da abun ki sai mai la ilaha illallah. Allah ya kare mu.
حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه.
Aw yurjal jaru minhu ghayra mutarmi, hasha, ai Allah ba zai yi haka ba, manzo Allah sallama ba zai yi an yi hurimar raji makarimahu, mutum ya je gurin annabi nema annabi ya kore shi ce Allah ba zai bashi ba. Annabi baya wannan, shi in dai ka zo sai ya baka, sai dai in baka tinkari manzon Allah ba, in dai ka je gunsa da nema sai an baka.
Aw yarja aljaru minhu ghayra mutarmi, ko ka dawo tare da girmamawa da mutunci ba? A'a, in dai ka je ƙofar manzo Allah sai an girmama ka. In dai ka je sai ka dawo da tsaraba mai girma daga wajen manzo Allah. Allah ka tsaye da mu a gaban manzo Allah. Allah ka lamunce mana tsayawa a wannan shabbaki, ka lamunce mana tsayawa a wannan shabbaki na manzo Allah. Mi sallama, mi gaisuwa, mu ɗebo wannan rabon na Allah, mu karɓo wannan alherin daga wajen manzon Allah. Allah kai mana wannan, Allah kai mana wannan dan alfarmar da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. والمرجو منه سبحانه وتعالى.
To sai mu tashi abin da dai ake nema a wajen Allah madaukakin sarki, ai ya sa wa littafin karbuwa, ya sa wa littafin karbuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dai za mu ta yi kuma har in Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mu je zuwa inda ya fara. Duk kusan wannan muqaddima ce yake yi a cikin littafin nasa. Ko mu dan ƙarasa nan din tunda an zo ƙarshe, sai mu tashi wasan maituhu.
نعم. والمرجو منه سبحانه وتعالى.
Abin nema dai a wajen Allah tabaraka ta'ala a nan shine ya sa wa tufafin nan, ya sa wa littafin nan tufafin karbuwa. Amin.
في الحضرة الحقيقية
A karɓi littafin a halara alhiqiyati ta gaske ta ainihin ta halitta saboda albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
بجاه من تلا
Allah ka sanya karɓuwa ga littafin nan gwargwadon yadda mai karatu ya karanta littafin.
نعم. قول الله
Ƙaunin layi ta'ala, ya karanta faɗin Allah fi makamai kitabi a cikin littafin sa maɗaukaki.
فتقبل رب.
Wata qabbala rabbuha bi qabulin hasanin wa ambata nabatan hasana wa qabalaha Zakariya kullama da ala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To Allah ka bawa littafin karbuwa kamar yadda ya ba na Maryamu.
آمين. وما خاب
Man ammal karima, wanda duk ya nufi babba baya tozarci. Ka je wajen mutumin da yake ya isa da buƙata ya kasa biya maka buƙata, to wannan mutumin makaskanci ne wallahi, ba mai ɗauka ba maɗaukaki ba ne. In dai ya isa yana jin ya kai matsayin isa, ka je gunsa da buƙata ya kasa biyan buƙatar, wallahi matsiyaci ne.
نعم.
In ya kai mai alfarma, in ka je gabansa baka tasowa sai ya yi maka ita. Amma in tsiya ce a zuciyarsa sai ka je ka koma ka, amma ba zai iya wannan abun ba. To amma in ya isa yana da alfarma, in ka je zai maka.
ولا قنط.
Marraja rabban ga ofan ga duk wanda ya tinkari Allah da yaukaci a zuciyarsa to ba zai samu ba. Amma ya nufaci Allah da sakakkiyar zuciya cewa Allah zai bashi, zai masa, to Allah mai gafara ne, mai afuwa ne, mai rahama, kuma zai bashi abu. Amma ka yanki Allah kana contemplating, anya zan samu, anya ba zai bani, anya, to Allah sai ya watsi da kai.
والكريم إذا بدأ كمل.
Shi babba in ya fara sai ya cika. In dai babba ne, in ya fara sai ya cika. Kawai za a haɗa hawwala, in ya ba da sai ya ninka ya ƙara. In ka ga yana yi yana tsoro, to matsiyaci ne. Shi ko Allah karimun ne, manzo Allah karimun ne. In ya baka sai ya baka, ya baka, ya kuma baka, sai dai kai ka tashi ka bar gurin.
سبحان من
Man la yakhibu man qasada, man qasada Allah sadiqan wajada, yarsha min al-khalqi bastu ni'matihi, kullun ila fadlihi yamuddu yada. Subhana, sarki ya tabbata wa Ubangiji, man la yakhibu man qasada, Ubangiji da baya tabar da duk wanda ya nufa shi. In dai ka nufa Allah da gaske, Allah ba zai tabar da kai ba. Man qasada Allah sadiqan wajada, duk mutumin da ya fuskanci Allah da gaske, wallahi zai sadu da Allah kuma zai samu abin da yake gurin Allah. In dai ka nufa Allah da gaske.
عرش من الخلق.
Bastu ni'matihi, baiwan ni'imar Allah ta maimaye halitta. Baccin da kai ma ni'imar Allah ce, farkawar da kai ma lafiya ni'imar Allah ce, gidan da ya baka ni'ima ce, ikon da ya baka lafiya, duk ni'imominsa ne ga mu nan a cikin su. Wa in ta'udu ni'matallahi kullum ila fadlihi yamuddu. Kowa da ka gani miƙawa Allah ne ma yake. Duk wanda ka gani a gurin Allah yake nema, ko ya ki kuwa a gurin Allah yake nema.
نعم. المدد.
Almadad, almadad, almadada, muna neman madadi, muna neman madadi, muna neman baiwa ya Rasulullahi. Ya wasi arrifni, ya Ubangiji mai yalwacin alheri, Allah zai gamar al'awalima bi ni'amihi wa nawali wa nawami barakatihi, ya wanda ya game halitta da alherinsa, ya wanda ya game halitta da albarkacinsa.
بك أرجو
قبوله وقبولي ما ذا فضل ولن يخيب الرجاء, أنت شمس وفي سناك زهور غير مستغرب لأني هباء.
نعم.
Yace bika arju, ina roƙo da kai nake fata ya Ubangiji, Qabula qawlu ko qabulahu, a karɓi wannan littafin da ne wa qabuli, ni ma da ne littafin a karɓe ni Allah, ba dan ni ba, dan hidimar da ne wa manzo Allah. Ma da fadalin, saboda tsantsar falalarka Allah, ka a kalle mu. Walan ya khibar raja'u, ni ko na san baka tuzartar da mai nema. In dai an nema wallahi zaka ya Ubangiji. To na zo nema, ka taimake ni ya Ubangiji, ka karɓi littafin, ni ma ka karɓe ni. To wannan yana magana a janabin manzo Allah, sai ce anta shamsu ya rasulullahi, kai fa rana ne, fi sanaka zuhuri, a cikin wato hasken ka nake ninkaya. Duk inda na kai na kawo, to ni dai ban isa in ɓuya daga cikin hasken rana ba. Saboda haka dan uwa, duk yadda ka kai ka kawo, baka isa ka fita daga cikin alfarmar Annabi Muhammadu ba. Kamar yadda rana in ta fito baka isa ka ce kai ka ɓuya yanzu ba a cikin hasken rana kake ba, to baka isa ka ɓuyarwa ni'imar da Allah ya ba manzo Allah ba. Duk kullum kuya kumbiyar ka a cikin annabi kake yin ta. Wali anni haba'u, ni ba wai mai ɓuya ba ne, bana ɓuya kuma bana mamaki. Li anni haba'u, ni bari ma a cikin farin ciki nake, a ce komai nawa ya koma cikin naka ya rasulullahi. Rayuwa ta kaf ta yadda na amince a cikin ka nake ya rasulullahi. Shi yasa sai na kira wannan littafin Fatahul Lahi fi Maulid Khairi Khalqin Lahi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tashi wasan maitu Fatahullah. Ya kira sunan littafin da suna Fatahul Lahi. Allah ya ba mu albarka, Allah ka ba mu fatahin naka, Allah ka aiko mana da fatahin naka, Allah ka aiko mana da fatahin naka. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu fatahi, ka aiko mana da fatahin naka. Albarkacin annabi cikin manzon Allah, ka cika zuciyarmu da shauƙin annabi, ka cika mu da ganin girman manzon Allah, ka albarkaci rayuwarmu, ka ɗora mana san annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tashe mu cikin masoya manzon Allah, kai mana baiwa da arzikin ganin manzon Allah, kai mana baiwa da arzikin soyayyar manzon Allah, kai mana baiwa da arzikin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu da alheri cikin manzon Allah, kai mana lamunce mana hidima a cikin manzon Allah, ka karɓi wannan hidimar da muke wa manzon Allah. Dukkan wanda su ba da gudunmawa a wannan zama, Allah ya karɓa, Allah ya haska ta ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح.
Ughliqa wal.